Assalamu alaikum Hajiya Abu. Insha Allah wannan shine sammu na asirin da aka yi wa ‘yarki ta bar gida, sannan kuma ta kama abu kamar na hauka. Insha Allah za ta dawo gida kuma za su samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, mutanen Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, mutanen Abu Dhabi, Kwatano da sauran jihohin da suke cikin Najeriya, al'ummar Nijar, da fatan muna lafiya. To, a yau na zo muku da wani bayani ne insha Allahu dangane da abin da ya shafi bi ma'ana tashin asiri. Wasu sai su ɗauki ko dabba ko kurciya ko tantabara ko wani abu, sai a yi ma wani sihiri ko wata sihiri, sai a tura tantabarar nan ta tashi ta tafi, ba a san ina za ta je ba, an kaɗa ta wani waje kenan. To kamar fa yadda aka yi mutum wannan kurciya ya kaɗa zuwa wani waje, wannan mutumin shi ma fa tashi zai fa ya kaɗa wannan waje. Duk inda wannan kurciya ta je fa tafiya za ta yi fa. Ma'ana an yi mutum kurciya an kore shi kenan, mutum zai tafi da hauka da sihiri a jikin shi kamar na aljanu ko jifa ko mayu da sauransu haka. Mutum zai tashi ya bar gari kuma ba shiri, ko da bai da kaya a jikin shi, ko iya wando ne ko riga, haka zai tafi da iya wannan kawai, bai san ciwon kansa ba, bai san me nashi ba, kawai dai an kore shi daga gari a firgice. Kuma duk inda wannan kurciya fa ta tafi, shi ma fa binta zai yi fa. Idan ta kai nan da bangon duniya ko wata ƙasa zai ta ƙetara ko wannan, to sai an gan shi a can. Eh, ko da ba da ƙafafunsa ba dai dole sai ya je can nan. Insha Allah ko ta hanyar wannan sihiri mutum ya bayyana a can ko dai something makamantan haka. Ta neman mutum a ce ya ɓata, wani ma sai an yi addu'a 40 ɗinsa ko an ma manta da shi ma insha Allahu tukunna sai a ji labarinsa, kuma ana so dai a karya wannan ko kuma ana dai ta addu'a. To in aka samu malami wanda zai yi bincike sahihi ya gane meye matsalar, sai a yi bincike sai a karya wannan sihiri, sai mutum ya warke ya dawo gida da kansa, ko kuma a yi masa kiranye ya kuma dawo. Kamar da kuke gani a wannan bidiyon, an ba mu aiki, sannan mun yi kiranye mun kuma samu wannan kurciya, mun magance wannan tantabara, mun magance wannan matsala. Kamar da kuke gani da kayayyakin da aka yi mata wannan sihiri aka tura ta, kuma alhamdulillahi yanzu ta warke an dawo kuma alhamdulillah masha Allah. To saboda haka ba wai ga iya wannan ba, akan kowane kalar sihiri ko yanayin jikinka ma ka ji ba ka gane masa, ka yi bincike insha Allahu. Za ka iya ba mu bincike mai maka, sannan kuma mu baka mafita mafi dacewa insha Allahu. Eh, dole ne sai an riƙa dagewa da addu'a akan wasu abubuwan, domin mutum kai kana yin ƙoƙari wajen kiyaye wasu abubuwan mu'amalarka da mutane, wasu kuma suna nan suna so su wargaza maka. Bisalam, na gode.